Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah mara lafiya da aka kai shi asibiti a ɓangaren da ake bawa marasa lafiya lura ta musamman, wato intensive care unit. Bai ma san inda yake ba, amma duk lokacin kiran sallah, duk lokacin sallah idan ya shiga, sai a ji shi yana kiran sallah. Allahu akbar. Wannan bawan Allah wani irin aikin alheri yayi haka yanda Allah ya karrama shi da kiran sallah duk da ma baya cikin hayyacinsa? Wannan wata kissa ce ta wani ladani a garin Iskandariya da take ƙasar Masar. Ya ce wannan bawan Allah ya kai shekara 30 yana ladanci, kullum kiran sallah baya wuce shi. Wata rana sai ya yi rashin lafiya har ta kai ga akwai buƙatar a ɗauke shi a kai shi asibiti. ‘Yan uwansa suka zo za su ɗauke shi su kai shi asibiti, sai ya fashe da kuka. Ya ce, "Ya Allah, sama da shekara 30 ba a taɓa raba ni da masallaci ba, kullum ni ne mai kiran sallah. Yau za ku zo ku ɗauke ni ku raba ni da masallaci ku kai ni asibiti? Ya Allah, ya Allah." Yana wannan magana kawai sai suma. Yan uwansa suka ɗauke shi suka yi asibiti da shi. Da ya farfado sai ya gano cewa yana asibiti. Sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ya Allah, tsawon shekarun nan baka taɓa raba ni da ɗanɗano na kiran sallah da shauƙi na kiran sallah da jin daɗin kiran sallah ba. Ya Allah, duk halin da na shiga, duk yanayin da nake ciki, ya Allah, kar ka haramta min kiran sallah." Ba a jima ba ya ƙara fita a hayyacinsa, aka shigar da shi intensive care unit. Amma abin da ya ba kowa mamaki shine baya hayyacinsa, yana kwance, bai san inda yake ba, amma duk sanda lokacin sallah ya shiga sai a ji shi yana kiran sallah. Ko da ko magariba ce, ko isha ce, ko asuba ne, duk lokacin sallah in ta shiga, Allahu akbar, kawai sai a ji shi yana kiran sallah. Wasu likitocin kiran sallansa ne yake tashin su daga bacci domin sallar asuba, amma in ya gama kiran sallah sai ya dawo kuma bai san inda yake ba. Allahu akbar. Wannan bawan Allah, kiran sallah da yake yi da shauƙinsa na kiran sallah da baya so a raba shi da kiran sallah, ya roƙi Allah kar Allah ya raba shi da aikin da yake yi. Wata rana kiran sallansa na ƙarshe da ya bayan sallar asuba, ya gama cewa la ilaha illallah, Allah ya ɗauki ransa. Allahu akbar. Ɗan uwana, ‘yar uwata, mu tambayi kanmu, mutum nawa ne a cikinmu yau za mu roƙi Allah ya kashe mu akan abin da muke yi? Ya Allah, mu ce, "Ya Allah, ka ɗauran mu akan abin da muke yi." Idan ba za mu iya wannan addu'ar ba, to ya nuna cewa abin da muke yi da duba. Mu tuba ga Allah, mu koma ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.